Ijad ne al-ijad samarwa ko akwai lokacin da al-khalqu tana da ma'anar at-tajdid. Ne wata gane da kyau. To kowanne kai to shi Allah asali ne. Ina fata an gane. Duk da lafazin al-khalqu wannan an shi duk wani wanda zai yi kirkira, to Allah maɗaukaki kirkiro wani abu na ban sha'awa ko wani abu na ci gaba, to Allah madaukakin sarki ya dan Allah shi halitta shi kirkirowa dan adam din gaba ɗayan shi. Kai da kaje ka gwada basirar ka kirkiro abu da ka kirkiro, ake taimama ma ake ta cewa kana da basira, to shi kuma da kirkiro ta fa ba mutum da alama. Ina fata an gane kyau. Sannan ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ko inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqa, thumma yakunu mudghatan. Yake cewa ɗayan ku ana haɗa halittar sa fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfa, sai kwana 40 yana nutfa, yana gudan mani. Allah madaukakin sarki yana kallon shi kawai. Ina fata an gane da kyau. Daga nan ya ce kwana 40, summa yakunu alaqa, sai a canja shi sai kuma gudan jini, mithlu zalika, shi ma sai misalin kwana 40. Kwana nawa kenan? 80. Summa daga nan kuma summa yakunu mudgha, sannan kuma sai kuma gudan tsoka, mithlu zalika, shi ma sai ya kwana 40. In kara kwana nawa kenan? To idan ya cika wannan kwanakin kwana 120 ne, summa yursalu ilayhi malak, sannan sai Allah ya aiko masa da malaika, fa yanfuku fihi ruh. Yanzu duk wannan kwana 120 da yi bara a jikinsa. Ina ba ta an gane. Amma da ya cika kwana 120, wata 4 kenan ko? Sai ko wata 4 kenan ba, sai Allah ya aiko malaika sai ya hura masa. Wallahi ya kuma wa yu'maru bi arba'i kalimati, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id.
Akan ga lafazin.
A sai ya gama. Saboda haka Allah zai umarci mala'ikan ya rubuta abubuwa guda huɗu, ya rubuta arzikinsa gaba ɗaya. Duk abin da zaka ci a duniya da abin da zaka samu da abin da zaka rasa duka ya rubuta shi a rubuce. Wa ajalihi, sai ya rubuta na mutuwa da dalilin mutuwan ku, sannan kuma ya rubuta makoma mutum ko aljanna. Ina ba ta an gane. Duka wannan an riga wuce ni da Allah ya sanya cikin aljanna. Ina ba ta an gane. Saboda haka shine ma'ana huwa allazi shine yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin. Shi Allah madaukakin sarki shi wanda ya halicce ku a cikin cikin mahaifan kuma halitta bayan halitta. Ina ba ta an gane. Fi zulumatin salas, a cikin kuma duhu uku. Duhu na duhu uku. Duk wannan halitta ba fi Allah ya ta ba, ya yi ta ne fi zulumatin salas, a cikin duhai guda uku. Shi ne ya ce hiya zulumatul batni, shi duhun ciki na kenan. Wa zulmatul rahim, ga duhun mahaifa biyu. Wa zulmatul mashima, da kuma duhun wata riga ta mahaifan. To ai akwai ɗan kuma da shi ana rubuta ba wannan rigar. Shin shi Allah bai halicce shi daga duhu uku ba kenan? Akwai wanda aka yi shi ba wannan riga tare da shi.
Ita na ɗauke kenan.
Eh.
Na uku.
Eh. To ya zama shi an halicce shi daga duhu biyu kenan?
Uku ne.
To wani ne uku?
Kawai da haka Allah so ya shi, amma dai uku ne.
An gane shi akwai wanda za a haife shi, idan aka haifo shi zai faɗo ne a cikin wannan jakar. Zai faɗo, saboda haka masu ake ma abu da a tsarge ta. Saboda idan ba tsarge ta ba mutuwa zai. Da iska wata da shigawa. Ya kamar ake a tsarge ta a yage ta sai a cire shi.
Wato a karon Allah.
Eh.
Allah ya ƙware halitta. Yanzu da aka shi in ba ɓarge ba sai Amma yana cikin cikin ba ya ba.
Sai mutu ƙwarai.
Iska na shiga.
Tana shiga. Amma yanzu ya faɗo duniya, idan ba wata an tsarge ba sai mutu. Saboda iska ko ba ta shiga ba. Amma cikin kunci kuma iskar na shiga. Amma yanzu ya faɗo duniya sai amma an cire mishi wannan rigar. To ya labarin shi ne ke tambaya cewa labarin wanda shi ba ya fi shi da wannan rigar ba. Shi yanzu duhu ne a duhu ne ke haka halittar shi.
Biyu na uku.
Ruwa yanzu shi suka ce a to duhu da farko wala ce sulbatun rajul, shi ne gadon bayan uba. Ai shi ne ɗan namiji ya khruju min bayni sulbi ne ko wata ra'ibi. Shi ne ɗan namiji yana fita ne daga ainihin sulb, shi ne gadon baya da karankaramin ƙirji. Ina fata wani da ƙirji da kake gani da nan ta nan ne ɗan namiji yake fita. An gane ko? To shi kenan yanzu kenan lokacin da kai kake manna a gadon bayan babanka kafin ka zama ruwa, kana cikin duhu ko na shi haske?
To duhu na farko kenan. Idan ka fita a wannan duhun kuma sai kuma duhun ciki, sai kuma duhun mahaifa. To bayan kuma tana ciki ne, sai ce har yanzu duhu nawa kenan? Uku dai. Za ba kan gane ko da an haifi mutum ba wannan rigar, har yanzu kuma uku ya tabbata kuma tabbata ba. Allah madaukakin sarki kara mana fahimta. Shine ma'ana ya khluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath. ذلكم الله ربكم، ذلكم الله ربكم، ذلكم الله ربكم، ذلكم الله ربكم. Mai yin wannan shine Allah Ubangijinku. Mai yin wannan shine Allah Ubangijinku. Idan wani ya ce shi ma Allah ne, sai ka ce to shi kuma ya irin nashi halittar mu. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, kace nuna ma da kuka halitta ku kuma a bayan kasa. Ina ba ta gane ba. Shi yasa Allah da ya gwada maka ƙarfin iko, da ya gama bayani sai ya ce mai yin wannan shine Allah Ubangiji, shine Allah da muke kiran ku zuwa gare shi, shine Allah da muke cewa ku kada tashi da wata. Zalikum Allahu rabbukum. Ya ka gane da har yanzu Allah madaukakin sarki ce lahul mulku, to mulki gaba ɗaya nashi. Ba to tun ba shi ba da mulki kenan na to ba ba shi ba da mulki kenan na yawa suna da wani nau'i ne. Ina ba ta gane, cikin mulkin Allah ne sai Allah ya mutsara musu wani abu. An gane su, amma cikakken mulkin nashi.
Su ma sun san haka.
An gane su, wannan mulki nashi ne shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk wanda aka ce maka Allah ya ba shi wani nau'i da mulki, sai ga Allah ya ba shi wata izza. Ina fata an gane, saboda ɗaya ne daga cikin siffofin Allah ya san mishi. Kira sai ga kowa.
Al-Aziz.
Sai ga kowa idan ya zo duk ya saba muku a ra'ayi, duk ya saba muku a fahimta ko da ku mishi, kuma duk wanda ya ce zai da shi ko bai nasara ba. Shi ne almulku ɗin, saboda shi ne mulki ne ɗan gutsura mishi. To ɗan wanda ya gutsura mishi ba ya ƙarfin ku dukan duk ku sharu shi kaɗai ya ƙarfin ku. Yanzu misali da za ka lura yau a ce ciyaman, yau da za ka je ka saka ga ciyaman sai hankalin ke tashi, amma idan ya sauka ka ba shi hotel. A wani ita kai sai kai shi a a tushen da shi a gane da kyau a gane ko wannan mutanen da mara suke yi shi suke yi, wannan mutanen da wannan yanzu da matsala ba shi ne ba yi da mulkin ne da mulki kuma ya taɓa kai shi. Da a can mutane suna lura da wannan, da idan sun samu dama za su yi ɗagawa ba, ba za su wuce gona da iri ba, ba za su shirye ba, domin sun san cewa wannan damar kayan Allah ce, ran da ya karɓa kuma da su da kai duka ɗaya ne.
Allah akbar.
Ina fata an gane su. Kuna kallon kai zai rufai shiru kamar da taɓa yin gwamna a Kaduna ba.
Wuce gurin.
Yaushe kamar da ya ce ya ce to kana ba ya ce wani to ba ya ce wani to amma idan ana ba da abin da yake ce yake ina Buhari Najeriya eh ba ya ce wani, amma abin da yake ce wani yake yi babu. Ashe dama wannan power kayan Allah ne.
Gaskiya.
Ina ba ta an gane shi sa duk wanda Allah ba shi wannan daman kada ya kuskure ya ɗagawa, domin kasancewa kayan Allah ne. Kuma idan Allah ya kake sai ka kayan shi da kai da sauran mutane ne ka ba bambanci. An gane ko? Shi sa Allah madaukakin sarki ke gaya muku lahul mulku, mulki fa nashi. Kar ka ɗauka wajen ka zama ciyaman, ko dai ka zama gwamna, ko dai ka zama ɗan majalisa, ko dai ka zama shugaban ƙasa, kowa ka zama na taƙi ne lokaci. Idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya so karɓan kayan shi da ranka da kuma sai Allah ya karɓa, ya karɓa kayan shi, ya karɓa wannan kayan sai ba wani, kai kuma sai ka zama sauran irin mutane. Ba za ka abin sosai ba. Wa ce wani tsohon ciyaman ne shi ya sauka, ran da aka sauke su amma ne shi da wurin fa ana kiran wannan, ana kiran wannan, an gane to ai sai wanda ya ga wanda ya kamata ɗauka zai ɗauka. Sai aka sauke su, da aka sauke su shi a kira shi wani cire da kira ba wasu shafa haka su kudu da wani shi ko ta mutu ne, sai kuma sai gwamnati ta gari mutu mutu, sai ya duba ya duba ta ko farashin ba yuri ni din ne ba ba shi din ne.
Dama kiran shi ake kira ko kujeran? To ya ko ba? Wa ake sa a ji muryar shi? Shi muryar shi ake ba ga muryar kujeran? Ko kuma ta wani. To shi yasa duk mutumin da yake takama yake alfahari da mulki, wallahi bai san rayuwa ba. Ka kalli na gaba, bayan kada kai wa sai ka ga su manyan mata maka hotuna. Wannan 2021 ya sauka, wannan 2023 ya sauka, wannan 2020 kaza ya sauka, wannan 1980 kaza ya sauka, duka ga hotunan su nan. Yanzu kuma yanzu kai ne 2024. Na ba ta gane da kyau. To kaga kai ba ka wata kayan tsoron koya 2017, 74, 2027 kawai, 2027 kawai, to waye kuma?
Sai ba kenan kawai.
Ina ai ba kai to ne yanzu 2024 ni ne, to kuma nan da 2027 waye?
Da alamun hawa, alamun sama.
Ba sai dai mutum kawai ya mai da kanshi kawai sai ka ce wani shi duk ba kamar shi, sai hannunsa ba kuma ɗin ne fata. Allah shi yadda kuma ya ishe ka misali, dukkan wani kyau, duk wanda ya zai hand over ya kalli fuskar shi, kaga alamar damuwa wallahi.
Shi ba ran wani ne wani kujera.
Sai likita.
Bayan da wani wasu ta gaban ta gama.
Oh ne ɗan kwana ne ba shi ba. Ya je ya nan da kenan. An yi hand over ma, amma yi wancan kujerar ba sai ta ke ta. To oh ne ya ga gama da maka lokaci ne. Saka in Allah baka wannan, ka tuna cewa kayan Allah ne Allah baka, kuma amanan al'umma na ya tsara ma, kuma sai Allah ya tambaye ka iyaka watannin da ka yi, a iyaka shekarun da ka yi akan wannan kujerar, sai Allah ya tutse ka ran tashin kiyama ya tambaye ka irin adalcin da kai mutanen da ka shugabanta. Kowa zai zo ne haƙƙin shi kuma a wurinka. Dole sai ka biya, kuma sai ka yi bayani yadda aka yi.
Amma kan magana, kamar shugaban ƙasa, tun da akwai gwamnoni da 'yan majalisu, kamar ado za a samu sauƙi saboda tun da akwai wakilansu gefe da gefe.
Ko ka ga wakilin mutane a kai?
Na'am.
A'a, mutane su kai wa suka zaɓa? Kai suka zaɓa. Ina fata an gane. Ina ce kana kallon duk wanda mutum ya taye toya, dole haka ake shi da ko daɗi ko ba daɗi. Yanzu an lokacin da zai cire tallafin man fetur ya shiga ne shawarar wani. Ku ga wani shawarar da ne ba. Ba wakilai ne, ba gwamnoni ne, ya ga waye su da garan ɗan shi a nan ne sai cire tallafin. Balle ma ka ce ya zama da su da su a nan take ne. Ko ta ofis ɗin da shiga ba. Kuma ba an gane da kyau. To sai haka ka ga kenan, sai kuma ka sha Allah da bai ne. Allah ya kuke sarki shi ne. To haka mulki ne waye? Lahul mulk. Mulki na Allah. La ilaha illa huwa. Babu wani abin da ya cancanta da bauta sai shi. Ba wani abin da ya cancanta da bauta, ko a duniyar sama, ko a duniyar ƙasa, ko a duniyar ruwa, ko a duniyar tudu, ko a duniyar iska ne, in dai ka bauta ma wani ba shi ba, to shi wannan da ka bauta ma din bai cancanta da bautan ba, dan ba abin da yi. La ilaha illa huwa. Fa anna tusrafun. Wai yaya ne ake karkatar da hankalinku? Yaya ake karkatar da tunaninku? Ga karatu daki daki, dalla dalla, ka gane Allah da ya halicce ka yake maka wannan hidimar, ya baka ruwa, ya baka iska, ya baka abinci, ya baka kaza kaza. Wai sai a karkatar da ku zuwa ga wata wurin Allah. Wai ya duka kwakwalwarku ne? Fa anna tusrafun. Ya tunanin ku yake? Ya ake karkatar da basiranku? Ake karkatar da tunaninku an ibadati, ga barin bautan Allah, ila ibadati ghairihi, a kai ku zuwa ga bautan wani Allah. Ya ake muku haka yau? Ya ake wasa da hankalinku? Ya ake wasa da tunaninku? In takfuru, to in kuka kafirci, in an karkatar da tunanin naku, sai ku je ku kafirci, to fa inna Allaha ganiyyun ankum. To kusan Allah mawadaci ne ga barin ku gaba ɗaya. Idan duk duniya za mu haɗu mu kafircewa Allah, mu ƙiwata wa Allah, wallahi tallahi Allah mawadaci ya wadaci ga barin mu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Allah ce ya ku mutane dukkan ku mabukata ne zuwa ga Allah, amma shi Allah wallahu al-ghani, shi mawadaci. Ina ba ta an gane da kyau. Haka Musa ya ga mutane shi, wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Wani ce Musa ya ce in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, in kun kafirce ku da wanda ke bayan kasa gaba ɗaya, to fa inna Allah ghaniyyun, Allah mawadaci ne. Allah shi ya wadata ga wani ku gaba ɗaya. Ina ba ta ana gane.